Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a karo na biyu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Labari, ɓangaren tattaunawa da baƙuwar da muke tare da ita. To mun riga dai mun ji wannan baƙuwa ta gaya mana cewar su ba musulmai ba ne. Wannan baiwar Allah bayan antin tata ta fita ta je ta yi mu'amala da musulman, har ma ya kasance ta fasa wa ɗaya daga cikin su kai. To haka dai antinta da ta dawo aka gaya mata, ta je ta ɗauki mataki, ta biya kuɗin magani da sauransu. Sai dai wannan baiwar Allah ta gaya mana cewar antin tata ta bar mata ta yi abinci, ma'ana dai ta yi tuwo. A inda antin tata da ta dawo ta ci wannan tuwo ta ji yayi ɗanye, ta ce ita wannan baiwar Allah dole sai ta cinye shi. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na biyu. Sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
To barkan ku dai masu sauraro, da fatan kun tashi lafiya.
To a shirin da ya gabata, wato shirin mu na jiya kenan, kin fara gaya mana yadda ita wannan anti taki ta ɗauki matakin cewa tun da ko har kika yi tuwo kuma tuwon yayi ɗanye, to sai kin cinye shi. Ya aka ƙare, kin cinye tuwon gaba ɗaya?
Gaskiya ai ba zan iya cinye wannan tuwon ba, ni kaina ina cin shi ne babu daɗi.
Amma tuwon a wannan lokaci zai kai aƙalla na kwano nawa?
Gaskiya tunda mu bamu da yawa iyali dai mu ne daga ni sai ita sai mijinta. To kaga ɗan kaɗan ne. Bayan ta shiga cikin ɗaki, ni kuma tunda ina falo an sa ni in cinye wannan tuwon, in na gama ci in tsaya in yi lidda.
Amma wataƙila mai sauraro, musamman wanda ya fara jin mu a daidai wannan lokaci, zai ce a wannan lokaci zaki kai shekara nawa?
A wannan lokacin na gaya maka cewa ban wuce shekara 10 ba.
To mu je zuwa, kin fara cin shi wannan tuwo da aka ce sai kin cinye, ɗanyen tuwo?
Eh, na fara ci. To bayan ta shiga ɗaki ne, ka san yaro da wai shi dubara. To kawai sai na samu wani leda a nan wurin, sai na dinga tura tuwon a ciki, na dinga sawa a ciki, kawai sai na samu ƙarƙashin kujera sai na tusa tuwon a ciki. Kafin ta fito na cinye tuwo, ina ta kuka, ina ta kuka wiwi. Sai can sai ta ce min to in tashi daga wannan punishment ɗin da ta bani.
Tunda kin cinye tuwo.
Tunda na cinye tuwo. Ya za a yi in mata ɓarnan abinci? Shikenan ina wannan sai da ta fita washe gari na ɗauki wannan tuwon da na sa shi a ƙarƙashin kujera na fita da shi, na je na yadda shi, bata sani ba.
Wato a lokacin sai kika ɗauko kika fita da tuwo.
Yawwa, eh, bata sani ba.
To amma kafin nan wannan tuwo a baya duk ta koya miki ne yadda ake a yi tuwo?
Ta koya min yadda ake yi ne. To kuma lokacin ko hankalina na kan wasa ne ko ya ne oho, shi yasa na yi wannan Ɗanyen tuwo.
ɗanyen tuwo.
To sai ta ce min gobe ma in sake, abin da za ta yi min kenan. To washe gari ba ta da aiki, tana zaune a gida. Muna zaune tare da ita haka, sai ta ce min in tashi in je na yi wanka. Na yi wanka, na shirya, na zauna. Ina zaune sai ta aike ni.
To amma wataƙila mai sauraro zai ce wancan fa maganar zuwa da kika yi kika je kika fasa ma wata kai, baki ƙara mana maganar sa ba. Ita ma har yanzu ba ta yi miki maganar wannan fasa kai ba?
Ba ta min maganan ba.
Kuma ba ta yi miki maganar kin je kin yi wasa da Hausa ba tunda ta hana ki?
Ba ta min maganan ba. To bayan ta ce min dai in yi wannan wankan, na yi, na shirya, na zauna kamar babu wani abu, irin yaro ya natsu haka. To shikenan sai ta ce min in tashi in je za ta aike ni. Sai na ce to. Ina fita na riga na shirya, to kasan ina irin kamar bolan nan.
Kamar dai yadda wani lokacin zaki ga akan yi lokaci a wurare daban-daban haka.
Yauwa, to irin haka kamar bola, wajen bola haka sai aka yi.
To irin kawai ka san yaro, sai na ga irin wani abun yogurt ne haka, irin an ɗan sha haka, abin lemo ne haka an ɗan sha haka.
Amma a lokacin bayan ta aike ki ne kika ga hakan?
Yauwa, sai na gan shi a kan bolan. To ni kuma kawai sai na tafi wajen, ban yi tunanin wai
Wataƙila kuma bai bushe ba.
Eh, bai bushe ba. To kawai sai na tafi, sai muna ma rige-rige da ni da wata yarinya.
Za ku je ku ɗauko wannan roba.
Za mu je mu ɗauki wannan roba. Kawai sai na ji ni na shige gaba ɗaya, na lime a ciki. To da na lime sai na ce to menene? Na ji takalmi na kwata-kwata ya ƙi fitowa. Na yi na yi na ji ina, kawai sai da ƙyar wannan yarinya ita ma ta ja ni sai muka fito.
Ita ma ta faɗan koko ke kaɗai ce kika faɗa?
Ita ma ta ɗan faɗa amma bata faɗa sosai kamar yadda na faɗa ba. Sai muka fito. Sai na ce yanzu ko in na koma gida antina za ta zane ni. Sai na ce to, sai ta ce min mu je gidansu ta wanke mu. Aka wawwanke min jikina gashi tunda ɗaɗɗage riga na yi, aka wawwanke min inda ya ɗan taɓa haka ɗin nan, aka ɗan sassa ruwa aka wanke haka.
Kuma gidan dai da aka yi miki wannan gidan Hausawa ne?
Yau gidan Hausawa.
Amma su sun san cewar ke ba Bahaushiya ba ce?
Eh, sun sani, tunda ai muna haɗuwa da su mu yi wasa. To sai na dawo gida. Dan da gida sai na zauna a kusa da ita. Sai ta ce min kin kai saƙon da na aike ki? Na ce eh, na kai. Sai ta ce min ya ta ji wari. Sai na ce mata wari kamar ya?
Tambayar ta ma za ki yi kenan.
Eh, sai na ce mata wari kamar ya? Sai ta ce min na hana ki wannan mayar da amsa haka, miki magana kuma ki nuna kamar ke baki ji maganar da na faɗa ba. Sai dai shiru. Sai ta ce min ya ta ji wari. Sai na ƙara maimaita mata kalmar, na ce a ina? Sai ta ce min tashi tsaye. Na tashi. Sai ta shinshina ni. Sai ta ce min gashi na ke wari yanzu kuma kin yi wanka. Me ya faru? Sai na yi shiru. Me ya faru ba za ki gaya min ba, gashi kin jiƙa jikinki, ina kika je? Sai na ce mata ai na ga wani abin wasa ne na je na yi. To ban sani ba a shi abu ne a wurin, sai na faɗa cikin nan wurin. Habba. To ka san mu ba mu iya duka ba. Muka tashi yin duka duka.
Kusuwa.
Mu Christian. To ka san mu dukan mu sai ka ga ai ta dukan yaro yaro ba a ƙidera dukan nan nashi, ai ta haƙuri haƙuri ina sai an mai lilis sannan za a saki yaro. Aka kama ni aka dinga min duka tun ina cikin mahayyaci na ma har na dawo bana sanin ma me aka min, saboda duka ne ba na wasa ba.
To amma a lokacin me yasa ta fara dukan? Kin gaya mata, ta tambaye ki ne gurin da kika je aka wanke miki?
Ban ta tambaye ni ba, kawai dai na gaya mata gashi nan shi ta dinga faɗa ta dinga faɗa ta gama duka na haka. Sannan aka ƙara bani ruwa da sabulu na je na sake wani wankan na dawo na zauna. Yana dai ta kuka ina kuka, sai gashi mijinta ya dawo. Yana dawowa shi kuma ga wannan zafin dukan da aka yi min gashi kuma sai ya ƙara sani in je in siyo mai abin da na saba siyo masa.
Da ya dawo din a cikin hayyacinsa ya dawo?
Eh, gaskiya ranar bai sha irin sosai ya bugu ba. Sai ya zo sai yake ce min ina yar tashi, sai aka ce tana ɗaki, isa kenan matar tashi. Yana shigowa ya ce min taso ki je ki siyo mu. Sai na taso ina kumbura kumbura ina kuka, sai ce min kukan me kike, me aka yi miki? Sai na ce duka na aka yi. Ya ce da kyau, laifi kika yi. Sai na yi shiru ban ci mai kuma ban me kwan ya lallashe ni ɗan ji daɗi ma a raina.
To ai watakila tun da kila ke ma ba kya ji ne ai yasa ya ce gwanda haka.
To shikenan ya dai sa ni ya tura har yana min ma faɗa in ban yi sauri na kama akan lokaci ba sai ya ƙara mu. To ai ban tsaya ko ina ba saboda wannan dukan da aka yi min na tafi da sauri sauri sauri.
Kika je kika so mai sigarin sa?
Eh, na je na siyo mai. To a lokacin da na je na siyo mai wannan sigarin a wannan dukan, to sai na haɗu da wani bawan Allah, shi da yake ba shi musulmi ne. Sai ya kalle ni sai yake cewa wannan yarinya is too small, ya za a yi a ci yarinya ƙarancin shekaru ne da isha ba wani abu a ce kuma a su dinga aikinta.
Ta siyo sigari.
Ta siyo sigari. Sai ya ce gaskiya wa'innan mutanen abin da suke bai dace ba. Su haka kawai sai su dinga aikan yarinya. To in ta koya yanzu fa haka idan ta girma ta taso ita ma shi kenan ta riga ta saba.
Ki a lokacin duk kina jin sa?
Ina jin sa, ni ban ci masa komai ba.
Shi a lokacin shagon da kike siya din ya zo?
Eh, shagon ya zo siyayya. Sai mutumin sai yake ce masa kafin ya miƙo min, sai yake cewa to ai wannan yarinyar tun bata kai haka ba take zuwa nan wurin take siya, da ka ganta nan baka ga miƙo kuɗin ta yi ba, ni na san abin da take so na bata ba. Ya ce gaskiya bai dace ba. Yana dai ta yin abin sa dai, ni ko kallon sa ban yi ba. Sai da aka gama bani dama na tau ina wannan kukan ina wannan kumburan, sai mutumin sai biyo ni hanya. Da ya biyo ni sai yake mun magana, ya sunanki? Sai na ƙi mai magana. Sai yake ce mun ku matsalar ku kina ai ta muku magana ba kwa san ku yi wa mutum magana, mu ma ai mutane ne kamar ku.
Yake gaya miki?
Eh, yake gaya min haka. Sai na ce masa ni babana ne ya aike ni, yana ya ce min in yi sauri in ban dawo ba zai dake ni. Sai ya ce to shikenan, sai ya tafi. Ni ma na yi tafiya ta, na dawo da gudu da gudu na kamai. Na kamai sai na tafi. Na je na zauna a wuri ɗaya. To da na zauna a wuri ɗaya ina wannan kukan, aka ce in na ci gaba da wannan kukan da nake yi za a zo a ƙara mu wanda ya fi wannan. Sai na bashi. To sai ga wannan ƙanwar tashi ta zo gidanmu.
Wannan wacce takan zo lokaci lokaci?
Yawwa, wanda takan zo lokaci.
Eh, aikin ce kamar yar ƙanwarsa ce ko?
Eh, ita. To da ta zo kawai sai na ji wannan kukan ma ya riga ya kawar, kawai sai wasa. Sai na fara murna, ina murna, na ce kwana zaki? Sai ta ce min eh za ta kwana. In ta kwana ba ta da kaya, ba ta zo da kaya ba, sai ta sa kaya na sai mu tafi church da ita. Na ce to shi kenan. Dare yayi sai ma antin namu ta kira mu ta ce mu zo mu yi addu'a sannan mu kwanta mu bacci.
Dama idan za ku kwanta akwai addu'ar da kuke yi ne?
Sai muna yin addu'an bacci. Gaskiya muna yi, mun tashi ma da safe muna yin addu'a.
To amma za ki iya tuna addu'ar da kuke yi din na kwanciya barci?
Eh, zan iya mana, tun da dai abin da na riga shi a cikinsa nake.
Ɗan gwada mu ji, kin san muna wakiltar masu sauraro ne, kar su ce to ya addu'ar take.
To addu'an shine kamar in za mu kwanta mu bacci, mukan sa ɗan kwali ne a kanmu mu rufe kanmu. In muka rufe kanmu kuma sannan sai mu rufe idonmu, sai mu ce a cikin sunan Yesu, daren nan da muke cikinsa, ya Allah kai ne mai kare mu a cikinta, ka kare mu a cikin sunan Yesu. To in muka yi wannan addu'an, to akwai addu'an da muke a ƙarshe shine Allah ya tashe mu lafiya. To sai mu haɗa baki gaba ɗaya mu sai mu ce abin da kake so a yi shi a cikin duniya kamar yadda kake yin shi a cikin sama, mulkin ka ya shigo, ka ba mu rana ga abinci, ka gafarta mana laifinmu kamar yadda muke gafarta mana masu yi mana laifi, ka yafe mana a cikin sunanka tsarkaka da sauransu dai. Sai mu yi, sai mu kwanta mu bacci.
Sai kuma bacci.
Eh, to ba wanda zai sake magana.
Daga wannan lokacin ba wanda zai sake magana?
Eh, ba wanda zai sake magana, sai mu yi baccin mu.
Ko dan hira ba za a dawo a yi ba?
A'a, sai dai kawai dai muka rufe jikinmu, muka bargo in muka rufe haka, to sai dai mu ɗan yi kuskus, ka san yara.
Eh, ko amma shi ma idan aka je ku za a iya cewa ba kun yi addu'ar kwanciya bacci ba?
Eh, gaskiya. Sai mun tashi mu yi addu'a sannan mu fara yin gaida iyayenmu.
Kuma idan aka tashi dai za a yi addu'a tashi daga bacci kenan?
Za mu yi addu'an tashi daga bacci kamar yadda Almasihu Yesu mu ya tashi mu lafiya, ya kare mu, ya tsarkaka mana zuciyoyinmu, abinda za mu gani marasa kyau ya Allah ya kare mu daga ciki da sauransu.
Wato dai addu'o'i dai.
Yawwa, addu'o'i sosai.
Sannan kuma kika ce sai ku je ku gaishe da iyayenku.
Yawwa, sai mu je mu gaishe su, antina da baban mu haka, mun ga kuma maƙotan mu haka ko kuma 'yan gidan namu, student ɗin namu na cikin gidan, za mu gaishe su gaba ɗayan su.
To amma durƙusa kuke ku gaishe su koko kawai sai dai a tsaye a ce ina kwana?
Eh, gaskiya ai ba ma yi a tsaye. In mun yi a tsaye ai sai dai sai a karya mana bayan mu. Sai dai mu durƙusa har ƙasa mu gaishe su tukuna.
Wato biyayya dai sosai.
Yawwa, biyayya sosai.
Ce kuma daga nan sai ku tafi coci.
Yawwa.
Ranar zuwa coci ne.
Eh, yan ranar zuwa church ne, sai mu yi wanka mu shirya mu tafi church. Mu je mu yi waƙoƙi, mu je sannan kuma da muna da ƙungiyarmu wanda za mu dinga kamar tsayawa ne a gabar su members ɗin church haka. Za mu ɗan sa kayanmu na kaki irin dai
Ok, kina cikin ƙungiya makaɗa ne ake cewa ko mawaƙa na church koko?
Yauwa eh, ƙungiyan haka. To za mu sa kayan, muka sa kayan kowanne da ranar aikin shi. To idan za mu je ne mu tsaya, ba za fa mu zauna ba, za mu tsaya ne a bakin ƙofar shiga church ɗin.
To me aikin ku a wannan lokaci?
Mu tsayawa ne za mu yi, sai lokacin da za mu yi baiko, to mu ne za mu je mu ɗauki wannan abin da za mu je.
Me baiko?
Shine irin kamar zakka ne haka, sadaka zan iya ce maka ne muke sassakawa haka.
Ku ne kuke saka koko bi kuke mutane suna sassakawa?
Yauwa, bi muke yi. A lokacin za a sa waƙa ƙungiya kaza, in su ne za su yi mana waƙa za su yi waƙa, sai mu kuma kawai sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya haka muna kewaya muna miƙa musu suna sakawa, suna saka kuɗin. In an gama mu karɓo abin. To a nan ne za a ɗan samu wani abu da za a ɗan yi a church ɗin haka, ko wani abu haka a ƙara a church ɗin a yi, ko wani gyare-gyare haka. Sannan sai mu dawo gida abinmu. Sai wata rana kuɗin haya, kaga yau da gobe zai gagari bawa.
Gaskiya ne. Kuma gashi shi mai gida fa ba fa nemowa yake fita ba.
Yauwa, to shine sai kakanmu mijin
Baban shi wannan mai gida kenan.
Yauwa eh, to tunda yana da gidansa, babban gida ne haka, kuma yakan sa 'yan haya a ciki haka, sai akwai wani ɓangare haka da ya ware, sai ya ce to mu mu dawo cikin gidan mu zauna a ciki.
Wato ku bar wannan unguwa kenan ku koma can unguwar da suke. Kin ce kamar sai an hau abin hawa ma.
Eh, in dai zaka iya kaman wannan ɗinka kenan, za ka hau abin hawa.
Kuka koma wancan unguwa kenan.
To sai muka koma wancan unguwa. To wancan unguwan sai ya kasance musulmai sun fi yawa sosai.
Shi wannan unguwa na baban shi wannan mai gida mijin antinki.
Yawa.
Musulmai sun fi yawa a wajen Hausawa.
Eh, sabida mu a tsakiyar ma Hausawan muke musulmai.
A can wancan unguwa.
A can wancan unguwa, sabida kusa da gidanmu almajirai ne wanda suke karatu. Ɗayan kusa da mu umma su ma haka ne. Duk dai mu ne dai a tsakiya dai mu ne ba Ba musulmai ba.
musulmai ba. Kuma su ma haka suke zaman koko ku gidanku ne da aka ba ku ku zauna kuke a haka, ma'ana baban shi wannan baba naki su ma gidansa a hakan suke cikin Hausawa ɗin tsakiya?
Ai duk gida ɗaya ne.
Gida ɗaya ne?
Eh, duk gida ɗaya ne, kawai ɓangare ne ya ware ya ba mu a cikin gidan nashi.
Na gane, to ya aka yi?
Bayan ba na gaya maka baya cewa makaranta ba na samun lokacin da zan je makaranta.
To duk a wancan lokacin ba kya zuwa makarantar boko kenan?
Ba na zuwa makarantar boko. Sai dai akan ɗan koya min wani abin kaɗan haka a gida. To sai da na je wancan gidan sannan sai na fara zuwa makaranta.
Lokacin za ki kai shekara nawa?
Yadda na ce baka kamar shekara 10 nan dai haka da ɗan kaɗan dai ne.
Kin ɗan ɗora kaɗan ne.
Eh, to sai na fara zuwa wata makarantar primary school a nan. Amma shi ma Hausawa ne sosai a nan.
Makarantar.
Idan class ɗin da ma nake aka bani, mu biyu ne kaɗai ba musulmai ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To amma a nan ita antin taki bata yaƙi ba tunda dai ba ta son mu'amalar ki da su Hausawa musamman musulmai ɗin a wannan lokaci?
To ba yanda za ta yi. Tunda ni ina son makaranta. To ita kuma babu yanda za ta yi ta sani su, kuma kaga gidan ba za ta ce musu gashi gashi ba. To sai muka ina zuwa makaranta na a nan akwai wata ya kusa da gidanmu musulma ce, to tare da ita muke tafiya.
Kullum idan aka shirya za ku biyo ma juna?
Za ta jira ni saboda ba ta shigowa gidanmu, saboda muna da karnuka, kuma karnukan namu irin ba sa son kamar sallama.
Inda aka shigo aka yi sallama?
Eh, in aka yi sallama za ka gan sun tawo sun kawo mutum. Wani akwai lokacin da yarinya ma ta shigo sai ta yi sallama, da karnuka suka wawuci kafafuwan da za su je ta, to sai ganin ta na
To amma su karnukan training aka ba su ko ke ma dai a haka kika zo kika gansu?
A training ake ba su.
Duk wanda ya zo ya sallama?
Gaskiya saboda shi baban zanci.
Eh, kakanki kenan a wannan lokaci.
Kakan namu har kansa kenan na karnuka.
Sana'ar karnuka.
Eh, kiwon.
To ko suna ci ne?
A'a, shi gaskiya baya ci, amma yakan siyar da shi haka lokacin abubuwa ka yakan siyar, biki ne menene za a zo a yi ciniki a siya. Sai kuma a ƙara zuba wa'insu sababbi haka ana koya musu. To in dai har suka ga mutum ya yi sallama ko mutum mai hijabi ya shigo gida, haba Sai kaga sun tafi war sun kama shi. To kawai yarinya da ta shigo tun daga lokacin ta daina zuwa. To bayan ta zo wurina ta yi sallama, ta ce salamu alaikum, wance tana nan? To kawai sai Karnukan da suka taso suka wawuri kafafunta, kawai sai gani na yi ta ne bayan mijin antina.
Karnukan nan suka taso. Saboda ta ji wahala.
Saboda ta ji wahala. To mu kuma a lokacin sai muka dinga dariya dariya dariya. Sai shi kuma ya ce mata ta sauka. Sai ta sauka, sai kuma a lokacin ta ji ba daɗi haka ta dinga ba shi haƙuri. To tunda ta fita dai bata ƙara shigowa gidan namu ba.
Ba ta shigowa.
Eh, ba ta shigo.
Amma dai takan jira ki.
Eh, sai dai ta tsaya a can waje ta kwala kira.
To amma ita antinki ta gane cewar da ita kuke zuwa?
Eh, ta gane. To sai ta fa ai daga baya sai ta ɗan fara bari na ina mu'amala da ita kenan. Tunda kaga lokacin ban san makarantar sosai ba, ita kuma tana zuwa, sai muke zuwa tare muke dawowa tare. Har na zo na saba. To ana haka ana haka, sai wata rana ban je makaranta ba, ina zaune a gida. To sai ta za ta tafi wajen aiki, sai ta ban kuɗin abinci. Ta ce min gashi. To da ta bani ne mata sallama ta tafi. To sai mijin nata shi ba bacci yake ba. Gidan.
Yana gidan dama.
Dama yana gidan. Ya dai rufe idan sana zata bacci yake. Sai na fara share-share, sai ya taso ya ce min in bashi wannan kuɗin abincin da ta bani.
To zai siyo muku?
Sai na A'a, sai na ce masa yanzu baba in na baka kuɗin abincin nan me za ka yi da shi? Sai ce miye in bashi. Sai na ce to in na baka ba mu da abin da zan ci yanzu. Zuma zan yi da yunwa har ta dawo.
Ya kike gaya masa?
Eh, nike gaya masa. Sai ya ce min ye yarinya hakkin girma har da zaki gaya min wannan maganganun? Wato zama da Hausawa kenan.
Ya ce miki?
Eh, zama da Hausawa kenan, kin ji kin koyo abubuwa ko? Sai na yi shiru ban ce mai komai ba. Ya ce min zan miƙo. Sai na ce gaskiya ba zan baka ba, in na baka zama zan yi da yunwa kuma ba da wuri za ta dawo ba. Haka ya je ya samu wani waya. Wayan nan irin na wuta ne haka, ba a riga an cire masa ma ƙarfe ƙarfen jikinsa ba. Allah ya ya kama ni ya dinga duka na, sai da ya ji min ciwo a jikina sannan ya bani.